Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya suka dai shirya tsab domin kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla da kuma sauran 'yan tada kayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara da shi da hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka dira a yankin jihar Sokoto domin dai kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla da kuma sauran kwamandojinsa tare kuma da sauran 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar nan na 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar ISWAP suka turo wata wasiƙa cikin harshen Larabci akan cewa dai su ne dai suka kai wannan mummunar farmaki na ƙauyen Mafa da ke jihar Yobe, inda dai suka kashe mutane akalla sama da mutum 100. Kamar dai yadda kuke ganin wa'inda hotuna, su ne dai hotunan gawarwaki a daidai lokacin da ake gudanar musu da jana'iza a yau Talata, wanda hakista sama da mutum 87 ne dai 'yan tada kayan bayan suka kashe a ƙauyen na Mafa da ke jihar Yobe. Sai dai ku ji irin yadda suka turo sako da kuma dalilan da ya sa suka kai wannan mummunar farmaki wurin kashe wa'annan bayan Allah waɗanda ba su ba su gani ba. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindigan ke ƙara cin karnukan su babu babbaka a wasu yankuna, musamman ma dai a yankin jihar na Kaduna. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sai kun tsaya kun saurari cikakkun rahotannin har ƙarshe, kafin nan dai za ku san inda aka dosa da kuma dalilan da ya sa Matawallen ya tare a jihar Sokoto domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya kuma kazalika tsohon gwamnan jihar ta Zamfara wato Matawallen Bello Matawallen Maradun sun dai sauka a babban birnin jihar ta Sokoto da ke ƙasar ta Najeriya tare da shugaban hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa domin cika umarni da kuma tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla da kuma sauran 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna cin karnukan su babu babbaka, wanda hakan ne dai ya sa ƙaramin ministan da kuma shugaban ƙasar ta Najeriya suka ba da umarni da sojojin su tattara inasu inasu da kuma manya-manyan rundunoni a je a tare a jihar ta Sokoto domin kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla, wanda kuma daga nan kuma sai a ƙara kawo ƙarshen sauran 'yan tada ƙayan bayan. Wanda dai ƙaramin ministan tsaro da Bello Matawalle ya shiga gaba inda ya jagoranci hafsoshin tsaron ƙasar nan zuwa babban jihar Sokoto kan rashin tsaro da ake fama da shi. Ba kuma ta dai a baya Bola Ahmed Tinubu ne ya umarci hafsoshin tsaro su tare a jihar Sokoto domin fatattakar miyagun da suka hana mazauna garin sakewa. A saƙon da Bashir Ahmad, hadimin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya nuna cewa shugabannin tsaron sun sauka a jirgin Sokoto a yau Talata. Kuma kazalika ƙaramin ministan tsaron ya sauka ne a Sokoto tare kuma da ganawa da shi da hafshan tsaron sojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa domin ganin an tabbatar da tsaro tare kuma da kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla da ya jima dai yana addabar ƙasar, da kuma ƙwace motocin yaƙi guda biyu na MRAP da suka yi suka banka motocin wuta, wanda hakan da ya ƙara fusata gwamnati da kuma kai sarkin na Gobir, wanda duk yana daga cikin abubuwan da ya sa Tinubu ya fusata, ya ce cewa ya ba da umarni ƙaramin ministan tsaro su je su tare a Sokoto domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Amma shin masu sauraro, ku ya kuke ganin wannan yunkurin na gwamnati? Shin kuna ganin gwamnatin da gaske take kuma kazalika za ta iya, ko kuma a kuna ganin kawai siyasa ce? Domin fa an jima ana irin wannan yunkuri, amma kuma da ƙarshe kuma sai ga an zo an gofatar da abin, kaga an zo an sherantar da abin, su kuma 'yan bindiga su ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. A halin da ake ciki da yanzu dai ƙaramin ministan tsaro ya fara cika umarnin da ya ɗauka kamar yadda ya shigo cikin jihar Sokoto, wanda kuma za su tare a nan sai an ga ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Ha kuma zalika dai ƙungiyar 'yan tada kayan bayan nan ta ISWAP wato da IS a yammacin yau ne dai suka fitar da wani sako akan cewa tabbas su ne dai suka kashe mutane akalla sama da mutum 87 da suka kashe a jihar Yobe. 'Yan ta'addan da suka kai hari garin Mafa da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Lahadi, inda suka kashe mutane tare da kona gidaje da kuma shaguna da dama a cikin wannan ƙauye. A cikin wata wasiƙa da aka rubuta cikin harshen Larabci kuma mayaƙan suka fitar, ƙungiyar ta ISWAP ta ɗauki alhakin kai harin kamar yadda rahoton gidan jaridar Daily Trust suka rawaito, Gido 24 TV kuma suke karantowa.
Ƙungiyar ISWAP ɗin ta aiko da saƙon a cikin wasikar ta ce ta kai wa ƙauyen hari ne bisa zargin bayar da bayanai ga sojoji, lamarin da ya kai ga kashe 'yan ƙungiyar nata da dama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi, wanda hakan ne da ya sa ƙungiyar ta gaba za ta jure ba, ita kuma ta ɗauki mataki domin ta tauna tsakuwa domin aya ya ji tsoro. Wannan saƙo ne daga sojojin daular kalifanci a yammacin Afirka zuwa ga shugabannin Muktas da sauran mazauna garin Mafa da kuma ƙauyukan da ke kewaye. Da farko mun bar ku kun zauna a ƙasar ku cikin aminci. Sojojin kalifanci ba su farmake ku ba, ku karɓar kuɗin ku, kuma ba su hana ku yin noma da kasuwanci ba, har sai da jiji da kanku ya ɗebe ku kuka fara ganin cewa yanzu wuyanku ya yi ƙaurin da za ku iya yi wa 'yan uwanku maƙarƙashiya kuma ku zauna lafiya. Wannan dai shine dai saƙon da ƙungiyar ta ISWAP ɗin suka turo ga wannan al'ummar wannan ƙauye na Mafa, kuma da dalilin da yasa suka kai wannan mummunar farmaki. Wannan kiyasta sun kashe mutane akalla sama da mutum 87 tare da jikkata wasu da kuma ƙona gidaje da shaguna da dama. A cewar wasikar, ƙungiyar ISWAP ɗin ta ci gaba da cewa kun cutar da 'yan uwanmu a garin Bangaro da kewaye, kuma kun ba da haɗin kai ga 'yan ridda wajen kashe 'yan uwanmu, kuma da muka isa yankin ba mu cutar da ku ba. A maimakon haka mun takaita ne ga waɗanda hannayensu ke da jinin 'yan uwanmu, waɗanda makamansu suka kai musu hari, kamar yadda bayanin da muka samu ya nuna. Mun yi tunanin cewa wannan martanin da muka yi zai zama gargaɗi a gare ku cikin harshen yaƙi, kuma da tunanin za ku shiga taitayinku. Ƙungiyar da ta yi gargaɗin da ta yi wa mazauna yankin Mafa bai shiga kunnensu ba, illa ma ƙara musu jiji da kai tare da sake maimaita kuskure, lamarin da ya jawo suka kai musu wannan mummunar farmaki. Kamar da yadda ƙungiyar suka bayyana akan cewa tabbas sun yi hakan ne dai domin sun tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro, sannan kuma kazalika dai sun ɗaga al'ummar yankin kafa ne, ba wai a'a sun bar su ba ne saboda an fi ƙarfin su, kawai sun ɗaga musu kafa ne kawai saboda su bar su su sakata su wala. Amma kuma sai suka fuskanci jiji da kan nasu yayi yawa, suka fara haɗa kai da jami'an tsaro da kuma ba su bayanan sirri, wanda hakan ne dai ya sa ƙungiyar ta fusata ta kashe mutane akalla sama da mutum 87 a cikin ƙauyen na Mafa a jihar ta Yobe, a jihar na Yobe da ke ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai wannan kisa yana ɗaya daga cikin munanan kisa da aka yi a cikin wannan shekara ta 2024, yana ɗaya daga cikin manya-manyan kisan da 'yan tada ƙayan bayan suka aiwatar, wanda dai a yau Talata ne dai aka gudanar da jana'izar mutanen da 'yan ta'addan suka kashe, wanda tun a ranar Lahadi abin ya faru, amma sakamakon gawarkan sun yi yawa ba gama tattara gawarwakin ba, hakan ne dai yasa aka jinkirta sai yau Talata da aka kammala tattara gawakai shine aka yi musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci tanadar. Haka kuma zalika dai a can jihar Nasarawa, bayan da 'yan bindiga suka karɓi kuɗi kimanin naira miliyan 17 a matsayin kuɗin fansa, duk da haka sai da suka kashe wannan yaron ɗan kimanin shekaru 19. Wasu masu garkuwa da mutane sun nuna rashin imaninsu inda suka kashe matashi mai shekaru 19 wanda ya kira da suna Anas Zubairu. Miyagun sun kama matashin ne da yammacin Juma'a jim kaɗan bayan ya dawo gida daga Morocco inda yake karatu a jami'ar ƙasar. Gidan jaridar ta wallafa cewa bayan Anas ya ajiye mota zai je rufe ƙofar gidansu ne miyagun suka harbe shi a kafaɗa, sannan suka yi awon gaba da shi. Kwanaki 5 bayan sace matashin ne miyagun suka nemi kuɗin fansar kimanin naira miliyan 30 daga 'yan uwan nasa gabanin a sake shi. Suka ce ko a ba da wannan kuɗi naira miliyan 30 ko kuma su kashe shi. Sai dai kuma miyagun sun ci kuɗin fansan kuma kazalika suka kashe shi. Masu garkuwa da mutane sun kashe Anas Zubairu bayan 'yan uwansa sun biya kuɗin fansa naira miliyan 17 da niyyar za a sako musu shi, bayan da 'yan bindigan da farko dai suka buƙaci miliyan 30, inda dai ciniki ya tsaya har aka kai musu naira miliyan 17. Politics Nigeria ta wallafa cewa tsohuwar kwamishinar mata a jihar Nasarawa Halima Jabiru, wacce ammice ga marigayin, ta tabbatar da hakan. Yan uwan Anas sun ce miyagun sun shaida musu rasuwar ɗansu kwanaki 2 bayan karɓan kuɗin fansa daga 'yan uwan nasa. Amma rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa ba ta da masaniyar sace matashin ko kashe shi da miyagun suka aiwatar. Wanda dai a halin da ake ciki dai sun kashe shi, kuma kazalika sun riƙe naira miliyan 17, sannan kuma kazalika sun ƙi su ba da gawar tashi bayan da suka karɓa kuɗin, kuma kazalika suka kashe shi. A halin da ake ciki dai ana can ana jimami na mutuwan wannan matashi mai suna Anas Zubairu da 'yan tada ƙayan bayan suka kashe bayan da suka karɓi kuɗin fansa kimanin naira miliyan 17. Hazare kuma a can jihar Kudu kuma, inda dai Mata suka nemi a janye musu dakarun sojoji saboda suna neman su da lalata kuma suna yin zina da su a can jihar ta Enugu. Ƙungiyar mata Inyamurai ta nemi gwamnatin tarayya da ta janye dakarunta da aka girke a sassa daban-daban da ke kudu maso gabashin ƙasar. Matan sun zargi sojojin da takurawa mabiya hanyoyin yankinsu ta hanyar karɓar na goro, yayin da miyagu ke cin karensu babu babbaka kusa da shingensu, su kuma suna ci gaba da karɓar na goro. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa shugabar matan Lolo Neka ta yi kiran a Enugu, ta ce abin kunya ne da sojoji ke ajiye aikinsu suna neman cin hanci. Ta bayyana cewa ana kallon yadda miyagu ke ɗauke mutane a kusa da shingen sojoji, amma ba sa iya hana miyagun kwashe mutane. Ƙungiyar Iwa ta nemi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kori sojojin da ke yankunan su na ƙabilar Igbo domin a cewar su ba su da amfani. Shugaban ƙungiyar Lolo Neka ta shawarci gwamnati ta ƙarfafa wa 'yan sanda domin ba su damar kare rayuka da dukiyoyin mazauna yankin kudu maso gabas. Ƙungiyar mata Inyamurai ta koka kan yadda Yarbawan ƙasar nan ke ƙin jininsu, musamman a jihar Lagos da ke kan gaba wajen nuna ƙiyayya a gare su. Lolo Neka ta bayyana mamakin abin da ya sa ake ƙin jininsu ba tare da gwamnati ta yi yunƙurin ɗaukar matakin daƙile hakan ba. Wanda dai ko a lokacin da aka gudanar da zanga-zangan, sai dai kuma kabilar Igbo dai ba su shiga cikin zanga-zangan da aka gudanar na tsadar rayuwa a ƙasar ta Najeriya ba. Inda dai suka bayyana kan cewa saboda suna goyon bayan mulkin Tinubu, su ba ko fitowa ma ba su ma sun masa bore ba. Sai dai kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai yanzu dai man fetur dai ya haura kusan naira 1,200 ake sayar da shi a wasu sassan ƙasar, sakamakon halin kunci da kuma tsadar rayuwa da aka shiga. Wanda a ɗazun ne dai man ƙasa ta NNPCL suka sanar da cewa sun ƙara farashin man fetur inda ya koma 897, wanda kuma gidajen man 'yan kasuwa kuma aka fara sayar da shi naira 1,200, wasu gidajen man kuma 1,000, lamarin da ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. Sun rasa ma inda za su jefa kansu. Yanzu dai 'yan ƙasar ta Najeriya sun rasa ma ta wani ɓangare za su sa kansu, domin ta kowane ɓangare ma dai babu daɗi. Ana neman sassauci da kuma samun sanin yadda za a ji daɗi a ƙasar, amma kuma kusan kullum dai abubuwa ƙara taɓarɓarewa suke. 'Yan ta'adda sun takura, sannan gwamnati a wasu ɓangarorin ita ma dai tana ƙara matsa al'umma. Yanzu dai gashi dai an ƙara sake ƙara kuɗin fetur a ƙasar ta Najeriya, maimakon dai 'yan matasan ƙasar da kuma 'yan ƙasar suna yunƙurin ganin an dawo da tallafin man fetur domin kuɗin farashin man fetur ɗin a ga ya ragu, sai kuma kwatsam a ga yau kuma an ƙara kuɗin man fetur ɗin da ya koma 897, wato 879, yayin da dai wasu gidajen mai kuma suke sayar da shi a 1,200, 1200 naira a yawancin gidajen mai. Wasu kuma gidajen man suna sayar da shi ne a 1000 a matsayin wanke, a wasu gidajen mai a matsayin naira 1,000. Ɗan ƙasa dai har yanzu dai babu wani abubuwa da suka gani wanda gwamnati za ta iya nuna akan cewa eh, tabbas ana ƙoƙari domin sauƙaƙa rayuwar al'umma. Amma kuma gwamnatin ƙasar da tana bayyana kan cewa 'yan ƙasa su ci gaba da haƙuri don fa sauƙi na nan zuwa.